Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Allah ya sa a gama da duniya da lafiya. Malam, satin da ya wuce ka yi bayani akan shirka, ka faɗi nau'inta, laifinta. Allah ya tsare imaninmu. Malam dala, idan mutum ya yi wa wani asiri ya kai sabon kabari ya rufe, malam, shi ma wannan shirka ne? Ai yana cikin nawaqidul islam ma, wa minhu sihiru as-sihr wa minhu sarf wal ataf. Yana daga cikin nawaqidul islam al-ashara wanda za mu tarar da su a can gaba. Abin da ke warware musulunci guda 10, akwai yin tsafi. Daga cikin nau'in tsafin akwai tsafin raba abu ko haɗa abu. Kawa mutum tsafin da za ka raba shi da matarsa ko da abokinsa ko da kasuwancinsa ko da sana'arsa, ko ka raba shi da garinsu, kai masa kurciya. Ka san da kurciya ake sai a ɗora mata sai mutum ya bar gari kawai. To duk waɗannan tsafin yana cikin abin da yake fitar da mutum musulunci. Akwai fatawa daga manyan sahabbai guda uku akan a kashe matsafi. Wasu sun ce a duba kalar tsafin. Akwai kalar tsafin da an haɗa shi ne da abin da yake na shirka, akwai kuma da aka haɗa shi da abin da yake na haramun. In an ga nau'in na shirka ne, a kashe shi a matsayin murtaddi. Idan kuma na mahaɗin ba na shirka ba ne, na haramun ne. Yanzu wanda ya rubuta ƙur'ani da jini, ko ya rubuta ƙur'ani da jinin al'ada, ko aka yi laya aka saka a cikin masai ko irin wannan, to kaga wannan hukuncinsa daban yake. So da haka akwai tafsiri, in muka zo babin sihiri zaka ji cikakken bayani, amma a taƙaice dai sihiri yana cikin shirka kuma yana cikin nawaqidul islam. Ko kuma ya je wajen malami don ya raba wani da wani, mace ko namiji, ya shiga tsakaninsu. Malam, wannan shirka ne ƙwarai. Sannan ko malam, don Allah, wanda ya taɓa zubarwa da matarsa ciki don baya son ta haihu, shi ma shirka ne? A'a, wannan baya cikin nau'in shirka, wannan saɓo ne, zubar da ciki. Shi zubar da ciki kala biyu ne. Akwai cikin da ya haura kwana 120, akwai cikin da bai kai kwana 120 ba. Duk zubar da su haramun ne, amma wanda ya fi munin haramci wanda ya fara motsi har ya zama mutum. So wannan ba ma zubarwa ba ne, kisa ne. Zubar da ciki daban, kashe ɗan ciki daban. Shi yasa an zo shari'a, alƙali aka ce wata ta naushi wata sai ta ɓaro ɗanta ba rai, to sai a duba watanninsa. Daga nan ne za a ba da ushirin diyar babarsa, ushirin diyar babarsa. Idan babarsa za a ba da diyar miliyan 60, saboda shine rabin diyar na namiji, to ɗan cikinta sai a ba da miliyan 6. Wannan ɗan da aka zubo da shi sai a ba da diyar miliyan 6, 1 over 10 na diyar babarsa. In kuma bai kai haka ba, to sako ne, sai dai a yi ta istighfari, tunda ba halitta aka zubar ba, jini aka zubar, bai riga ya zama mutum ya fara motsi ba, to wannan sai dai an yi laifi a yi ta istighfari kuma a daina. Wace hanya zai biya tuba ya nadama ya istighfari idan ya haura wannan lokacin kuma ya fitar da diya? Malam, na san an ɗau alƙalami, an ɗauki alƙalami akan mahaukaci. Abin tambayar shine, har da wanda ya haukatar da kansa ta dalilin shaye-shaye? Ai dai haukan yana nan. Ka haukace, ka haukatar da kanka, wannan bambancin su duk dai mahaukata ne. Sai dai bambancin su, wancan bai da laifi akan zamowarsa mahaukaci, wannan kuma yana da laifi akan kasancewarsa mahaukaci. Amma dai abin da ake so a samu, duk dai an samu hauka. Duk abin da suka yi dai ba su yi shi a cikin hankali ba. Bambancin su, shi wancan za a kama shi da laifin shaye-shayen da ya har ya gusar da hankalinsa. Wancan kuma da wani ciwo ne ko wata larura ta haukata shi, shi ba za a kama shi da laifin haukacewarsa ba, don ba shi ya haukata kansa ba. Shi kuma wannan yana da laifin haukata kansa. Amma alƙalami yana nan an ɗauke shi da kan kowane irin mahaukaci. Za ka ga mahaukaci ka tsaya, to kaga kai ne kai za a tuhuma da rashin hankali. Malam, dan Allah a yi min bayani akan sallar shafi'i da wutiri da lokacin yin su da falalarsu. A taƙaice, shafi'i da wutiri ya ce alwutur haqqun ala kulli muslim.
Autiru ya ahlal Qur'an. Wannan shi ne mafi hadisi mafi tsada akan sallar wutiri, da ya ce wutiri haƙƙi ne akan kowane musulmi. Ya kuma abota Qur'ani, musulmi kenan, ku tashi ku yi wutiri. Sannan wutiri Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin sa ko a lokacin tafiya ko a lokacin zaman gida. Da wutiri da rakatan fajari baya barin su. Kuma Sheikh Usaimin ya ce to minti nawa wutiri yake ɗauka? Shafi'i da wutirin duka ya wuce minti 10. Kaga ba abu ne da ya kamata kai wasa da shi ba, kuma gashi da lada da yawa. Sannan ka yi shafi'i da wutiri ka kwanta, ko ka kwanta ka tashi ka yi shafi'i da wutiri, to kaga wannan abu ne mai kyau. Ba wannan shine mafi abin da za a faɗa game da wutiri, na cewa har ma kuma ta ɓangaren malamai wasu sun ce wajibi ne yin wutiri, ba farilla ba, wajibi ne kai wutiri. Har ma wasu daga cikin malamai in an je kotu aka ce mutum ya kawo shaida, sai ya kawo sunanka a mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, sai alkali ya ce wannan mutumin ina son a kawo min shaida akan shi mutumin kirki ne. So ne ya ce komai yana yi, yana kula da kuma matsalarsa baya shafi'i da wutiri. To Imam Shafi'i ya ce, Imam Ahmad ya ce wannan dalili ne na a soki shaidarsa, a ce mutumin banza ne ya tashi ya tafi. To kaga wutiri ya yi girma tun da har malamai suna ga za a iya sa shi a cikin abin da za a ba da shaida akan kai mutumin kirki ne. Malam, ka yi magana akan duk wanda ya kwana biyu bai yi aure ba, ka ce ya je asibiti a duba lafiyarsa. Malam, na je asibitin kuma likita ya ce na fara samun tabuwa. Kai wa ya ce ka je to? Kai ka jawo kanka ce. Malam, aure nake so, don Allah ya taimaka min, ga lamba ta. Allah bai da malam gida lafiya. A wannan magana ba tawa ba ce. Wani takari ne aka fita a ƙasashen Laraba na karanto a wata mujalla. Suka ce an yi wani bincike akan mutane 10,000 da ba su yi aure ba, sun haura 20, sun tafi 30, wasu ma sun hai 40. To sai a ga mutum wata yana wani fusga, ko yana dariya da yawa, ko ya dinga shiru da yawa. Sai ake ga kadaici a cikin ɗaki, kadaici a cikin ɗaki yana da matsala. Sannan rashin abokin zama ku tattauna shi ma yakan ja wannan. Sannan riƙan mutum ma da rashin fitar da manin nan shi ma yana ja masa matsala. Domin dama sun ce abubuwa 10 in kana riƙe su sai sun cutar da kai. Kakka riƙe yunwa dai ba azumi kake ba. Kakka riƙe kishirwa ba azumi kake ba. Kakka riƙe bacci in ka ji ka kwanta. Kakka riƙe gajiya in ka gaji huta. Kakka riƙe bayan gida in ka ji ka je ka zaga. Kakka riƙe fitsari. Kakka riƙe hamma. Kakka riƙe atishawa. Kakka riƙe kumallo. Kakka riƙe mani. Shine 10. Duka ne ba musu hanya su dinga fita. To kuma ka gan kai aure shine ka nema masa hanyar fita ta shari'a. To shine, to in baka yi aure ba kaga kana cikin matsala. Don Allah malam, nawa ne shekarun da haƙƙin ɗa yake sauka daga kan babansa na ciyarwa, tufatarwa da sauransu? Lokacin da ya samu sana'a da aikin yi, ai shi ɗanka. In bai samu sana'a da aikin yi ba komai shekarunsa, a dole ka ci gaba da ci da shi. Kuma yanzu da ake sangartar da yara cewa ba za ka fara aiki ba sai ka gama boko, sai ga mutum ya kai shekara 30 kawai yana ta yawo da takardu yana karɓar tuwo a gidansu, wai shi sai ya samu aikin gwamnati, kuma ga aikin gwamnati ya ƙare, samun yana wahala. So da aka bai koyo sana'a tun daga makaranta. Isa yanzu za ku ga a jami'o'i suke ƙoƙarin koya ma ɗalibai su fita da sana'a. Sana'an nan da kake gani duk arziki yana cikinta. Aikin gwamnati sadaukarwa ne don ka ba da gudunmawa ga ƙasarka, amma ba hanya ce ta samun kuɗi ba. Albashinka nawa ne? In ka ga ana facaka da kuɗi, 'yan kasuwa ne. Su ne yanzu nan sai ka juya abin miliyan 10 kuma miliyan 100, ko ba mai ce maka danne. Su da shi yasa in kuka taso da abokanku ka kula, Kai da abokanka kuka taso, in sun fara kasuwanci za ga su suke fara aure. Wanda suke jiran aikin gwamnati su suke makara. To waye zai yadda ba sana'a gare ka ba, kana jami'a ya maka aure, bayan shi ke taimaka maka da registration, kuma yanzu ka je ka ɗauko mata? Amma da kana zuwa jami'a kuma kana sana'a, kana karatu, in ka dawo daga karatun kuma ka zo ka kama sana'a, sai ka ga ta sana'an ma kai ma ka rage babanka nauyin biyan kuɗin jami'a. Wannan watan ka ce, "Baba, wannan shekara kawai ina ga na ma yi registration ɗin." "Me kake?" Ce, "Ai ina ɗan zuwa ina koyan sana'a kaza." Ya fi daraja ma karatun. Amma ka san game ka shekara kusan 30 baka iya mai da naira 1 ta koma naira 2 ba, kana jiran sai ka shiga ofis. Kuma ofis ɗin nan gashi yadda ake shiga da kyar. Sai ka ji mutum ya ce maka, "Wallahi malam, shekara ta 10 da gama makaranta ban samu aiki ban." Ce yanzu kai ba ma makarantar ba, gama ta ma shekara 10 kana zaune. Haba, me kake yi? Girman kai ne wai kana da digiri ba za ka je kai shara ba, za ka je ka nemi ƙananan ayyuka ba. Duk aikin da ka shiga, wannan ilimin naka sai ya sa ka zo da basira da za ka gyara abin fiye da wanda ba shi da ilimi. Wallahi ko ɗata yanzu an ga wani mai coat da necktie yana sai da goro Abuja. Yadda ka ga ma'aikacin banki malam, yayi fes, yayi tas, yayi haka da goransa. Kuma ya ce da goron nan ba abin da Allah bai masa ba. Wani saboda tsaftar sama in ya sai goron naira 100 sai ba 1000. Cika amma ka burge ni. Duk wannan babanki za ka bace, babanki za ka. Ina za ka ce goro da kisewa. Ya mutunta kansa, ya mutunta sana'arsa. Kuma nuna mai sai da aya, shi ma da coat ɗinsa da necktie ɗinsa, ya yi kwalliya, ya yi tsafta, yana tura ayarsa. Ai har rasi yake baka in ka sai ayar. Ta nawa za a zuba ma, rubuta ma rasi a baka ka sa hannu, customer. Kuma rannan za ku ga abin mamaki da nake faɗa. Professor Abdullahi Uba Adamu sai turo min wani wasu packaging ɗin kuli-kuli. Kuli-kuli ne aka yi masa kwali, aka yi masa leda, aka yi masa adadi, aka sealing ɗinsa, aka saka, aka rubuta date ɗin da zai fara aiki da date ɗin da zai ƙare. Professor ya turo mu ya ce, to bala kaga shi ma kilishi an masa haka, an sa shi a cikin kwali, an masa suna, an rufe shi, an sa masa date na fara aiki da date na karewa, kuma an fara fita da shi waje. To so sana'a sai dai in baka sa ilimi a cikinta ba. In ka sa ilimi a cikinta sai ka ga Allah ya mata albarka. Amma ka tsaya dole sai ka samu aikin ofis, kuma aikin ofis ɗin nan ga matsalar da ake ciki, aikin baya samuwa. Kullum karatun ake yi. An ce yanzu mutane miliyan 20 ne suka gama jami'a ba su samu aikin yi ba, kuma miliyan 20 ba su samu shiga makaranta ba, miliyan 20 kuma sun gama makaranta ba su samu aikin yi ba. Da haka yanzu muna da miliyan 40. Miliyan 20 wanda babu su shiga makarantar ba, miliyan 20 kuma wanda sun gama makarantar ko ba su inda za su ba. Malam, ka duka, babanka manomi ne, babanka makeri ne, babanka yana yin jima, ka je ka zamanantar da jiman nan. Babanka yana yin takalma, ka je ka aikin baduku ne babanka, aski babanka yake, ka buɗe wajen yin aski na zamani. Yanzu ka ga yadda ake aski a Turai, wajen aski guri ne mahaɗaci ta 'yan gayu. An zamanantar da abin, an sa an yi guri mai kyau wanda za ka je a yanke maka farce, a yi maka aski na zamani, a goge ma kaushi, a ce 5000. Kai ma daga ganin gurin kasan za ka iya bai 5000. Amma kana nan da zabirar ka, bismillah, kana nan da zabirar ka a tsaye, wani ba zai baka naira 100 ba. Amma da ka zamanantar da abin, ka dan sa AC, ka dan sa talabishin ɗinka, ka kamo Aljazira ana ko Sunna TV ana kallo. Ka gani mutum ya zo ya zauna an masa haka, kuma ga lemo na siyarwa. Ka gani ga kuma wani ɗan guri haka na sayar da turare da waye shi ma a gefe, ko yana buƙatar turare. Ka gani an zo an yanke masa farce, wanda da haka kake kana tafiya akan titi sai a baka naira 10 ka yi, amma yanzu kuma sai ka ce 5000. Mutum ya kalli irin yadda aka tsara gurin da abin da aka kashe, sai ga 5000 ɗin ta fito. Sai ga 'yan birni ma layi ake ana aski a gurinka saboda kawai Ka ɗauki yara ka koya musu. So da mu daina jira cewa muka gama karatu sai aiki ya zo, ba dole aiki ya zo ba. Wannan shine a taƙaice. Allah ba mu sa'a, ba mu dacewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.